أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحميدين. صلي وسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama don dawowa da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a karo na biyu a cikin Ramadan ko? To da fatan Allah ta'ala ya datar da mu da daidai ya kuma kare mu daga kurakurai alfarma annabi da Alƙur'ani. Muna nan cikin suratul Nahl ko? Aya 112 za mu tashi a wannan makaranta ko mujamma Ashabil Kahfi wa Raqim. Anan ta da fata Allah ta'ala ya datar da mu da daidai ya kuma kare mu daga kurakurai alfarma annabi da Alqur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة. Allah ta'ala yake buga misali kamar misalan da ya buga mana jiya. To shine ya ce Allah yana buga misali ne da ƙaryatan gari wanda yake alƙarya birni. Shine aka ce Allah yana misali ne da mutanen Makka da garin Makka ana. Kanat aminatan, wadda ta zamanto ƙasa ce amintacciya, ana zuwa a yi hajji, ana zuwa ziyara, wuri ne wanda yake amintaccen guri. Misali mutma'innan, wanda yake da natsuwa da aminci. Ya tiha rizquha ragada, kuma arzikinta yana zo mata daga ko'ina a kowane lokaci. Makka wuri ne wanda yake da tarihin addu'o'in manya-manyan annabawa, tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har zuwa bayyana Annabi Muhammadu salawatu rabbi wa salamu alaihi. To wuri ne wanda yake da yawan tarihi da arziki, kuma min kulli makanin, ta ko'ina zuwa Makka ake, ta ko'ina. Fakafarat bi an'umillahi, sai suka kafirce da ni'imomin Allah ta'ala, bi takzibin nabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙaryata annabi. Lokacin da suka bijire manzon Allah, suka ƙaryata annabi alaihi salatu wasalam, Allah ce fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu yanayi na wahala, na yunwa. Allah ya jarraba su da yunwa wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'una, saboda abin da suka zamanto suna ƙaryatawa na Alƙur'ani na Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka duka ko mutum ne ya zamanto aikin shi ƙaryata annabi, to Allah yakan tozarta shi tun daga duniya. In ƙasa ce ta zamanto aikin ta ci mutuncin manzon Allah, Allah ta'ala yakan tozarta wannan ƙasa tun daga duniya. Saboda haka Allah baya rangwame game da zaluntar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulu washrabu. Falaqad
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Walaqad haqiqa Allah ta'ala ce ja'ahum rasulun minhum, annabi ya zo musu daga cikinsu. Annabi alaihi salatu wasalamu ɗan Makka ne, mahaifin shi ɗan Makka ne, mahaifiyarsa ce aka auro daga Madina aka kawo ta Makka. Kenan ɗan Makka ne annabi, ɗan dangi ne, haihahen Makka ne alaihi salatu wasalamu. Sai ya zamanto annabi alaihi salatu wasalamu aka fitar da shi daga cikinsu, kamar yadda yake cewa harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. A laqad ja'akum rasulun min anfusikum alaihim, annabi ya zo muku daga cikinku. Saboda haka to nan ma haka Allah ta'ala ya ce walaqad ja'ahum rasulun minhum, annabi ya zo musu Daga cikinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne, a garin Makka aka haife shi, a garin Makka ya tashi, a garin Makka ya rayuwa shekaru har suka kai 40 yana Makka. In ya so Allah ta'ala ya umarce shi da bayyana annabta. Fa kazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu, sai azaba ta same su ta yunwa da tsoro sakamakon ƙaryatawar da suka manzon Allah. Shi na sa Maka aka samu wannan yunwa da matsaloli na samun kwanciyar hankali a lokacin. Allah ya jarraba su ne sakamakon jayayya da suka yi da Annabi alaihi salatu wasalamu, suka ƙaryata shi. Wa hum zalimuna, sai suka zamanto sun yi zalunci kawunan su, ma'ana zalimuna sun yi kafirci, sai suka zamanto kafiran mutane. To Allah ta'ala sai ce da muminai, fakulu
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ta'ala ce fakulu ayyuhal mu'minuna, ku ci mimma razaqakumullahu, na daga abin da Allah ta'ala ya arzika ku da shi, na abinci ne, na abin sha ne, wanda Allah ta'ala ya muku arzikin shi, ku ci ku sha, halalan tayyiban, abu ne wanda yake halal kyakkyawa. Duk abin da Allah ya halitta muku to ya zama to wani abu ne halal ne kuma mai kyau ne. Washkuru ni'matallahi, ku yi godiya game da ni'imomin da Allah ta'ala ya yi muku. Allah ya yi muku ni'ima kala kala. Allah yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin da Allah ta'ala ya muku ba kwa iya ƙididdige su. Mutum ba zai iya gane ba ni'imar da Allah ya mushi sai ya rasa ta wani lokaci. Amma akwai bayan Allah wanda kullum suna tuna ni'imomin da Allah ya musu, suna kuma gode wa Allah ta'ala, suna kuma jinjina ma Allah ta'ala, suna gode wa Allah a cikin ni'imomin shi. Saboda me yasa? Allah da yi ka musulmi ma, to ka gode ma Allah. Da Allah ya yi ka musulmi, to in Allah ya ka musulmi mai son musulunci, mai son addini, mai son manzon Allah, to wannan ma sai ka ƙara gode wa Allah. Saboda me yasa? Ba kowa ba ne a cikin musulmi yake da kishin addini, ba kowa ba ne a cikin musulmi yake da so ga Annabi alaihi salatu wasalam. Shi ne sa Allah ya ce wa Annabi, qalat al-a'rab ko amanna. Laraba da suka ce wa Annabi ai sun yi imani. Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, qul, ka gaya musu, lan tuminu, jazakallahu khairan wa taqabbal Allah, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun yi imani. Kenan imani daban, musulunci daban. Saboda haka akwai abin da mai imani bai yi, amma musulmi kuma yana iya shi, musulmi tsagwaro. Eh, shi ne za ka ga musulmi suna da zukata kala mabambanta, kala mabambanta. Amma duka wanda yake neman shiriya, Allah yana shirya shi. Mai neman gaskiya, Allah yana haɗa shi da ita. Allah ya ce washkuru ko ni'matullahi in kuntum iyyahu ta'buduna. In kun zamanto kuna bauta wa Allah da gaske, to Allah kuke bauta ma, to ku gode wa Allah, ku tuna ni'imomin Allah, ku yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce inna ma harrama alaikum al-maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Inna ma harrama alaikum al-maitata, ba Allah ya ce da mu'mine ba, wakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Sai ce to inna ma harrama alaikum al-maitata, illa iyaka Allah ya ce abin da na haramta muku ku ci, to jazakallahu khairan wa taqabbalallah. Abinda na haramta muku inji Allah ku ci, maitata, masai, abin da ke mushi ne, dabba da ta mutu babu yanka. To ita ce ake ce mushi. To ita ce Allah ya ce ya haramta musulmi su ci. Waddama, da jini, shan jini, ko mutum ya Ya dafa jini ya sha, ko wani salon shan jini ko makamancin wannan. Wala hamil hanziri, da naman alade. Shi wannan ƙarar Allah ta'ala ya kama sunan shi, ya ce haramun ne. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka ba tare da an ambaci sunan Allah ba. Haka kawai a ambaci wani barbushe ko Lata ko Uzza ko Manata ko wani abin tsahi a yanka dabba, to wannan ba ta ciwa. Amma in dai an yanka dabba da sunan Allah, to wannan sai a ci. Saboda haka Allah ce da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Amma faman tsura gaira bagin wala adin fa inna Allah ghafurur rahim. Faman tsura gaira, faman tsura, duk wanda ya matsu, misali mutum ne tahiya ta kama shi daga nan zuwa wani gari ko zuwa wata ƙasa, ko ya shiga wani yanayin da yunwa take neman ta mishi illa ko ta kashe shi, amma ya rasa abin da zai ci, sai ya samu masai na wata tunkiya ko rago a aje ko ma jaki ne, to kai ya bari ya mutu, ya yanki wannan nama ya ci, ya raye kanshi, kar ya bari ya mutu. Amma ba irin wannan fatawa bace ta cewa in an matsu a yanka mutum ɗaya a cikin mutane, wannan ta shirme. Babu inda Allah ya halitta cin naman mutum. So da haka in dai dabba ce ko wani abin da dama abinci ne, sai mutum ya ɗiba ya dafa ya ci. In ma ba ya iya dafawa ba, shi dai kai yarda ya mutu. Gaira bagin, Allah ya ce amma banda bagi, banda bagi irin wanda abin da ake cewa bagi, wanda ya huta daga jagora, bayan jagora. Kamar bagi irin a ce ga jagora a musulunci, mutum ya ce ƙarya ne. Wancan zamani ana halifofi. Misali bagi, maka ɗauki Imamu Ali karamallahu wajahahu. Zamanin Imamu Ali akwai abin da yake fassara wannan ayat. Akwai Ammaru bin Yasir, a afuwa, akwai Huzaifa ibn Yaman. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da Ammar, afuwa, taqtuluhu waiha Ammaru taqtuluhu fi'atul bagiya. Annabi sai ya faɗi lafazin a yana mai tosaya mu Ammaru, yace kamar ya ce kai to Ammaru, taqtuluhu fi'atul bagiya, wata al'umma bagiya azzalima za ta kashe Ammaru. Shi Ammaru ya da uhum yana kiran zuwa ilal jannati, zuwa aljanna. Wa hum, su kuma wa'annan fi'atul bagiya azzaliman runduna tana kiran shi zuwa wuta, shi kuma yana kiran su zuwa aljanna. Amma lokacin da Annabi ya gaya wa Ammar haka, lokaci ne mai tsawo, Ammarin ya zamanto lokacin da Annabi ya gaya mashi haka suna ginin masallacin Annabi alaihi salatu wasalamu a Madina. To Annabi lokacin a hadisin abin da aka ce, shi Ammar ana ginin masallaci, sahabbai suna ɗauko bulo birgi guda guda ana ɗora, shi kuma ana ɗoro mushi biyu. To shine Annabi alaihi salatu wasalamu sai yake kakkaɓe mushi ƙura, yake ce mushi, ka ci Amaru, azzaliman mutane azzalimai za su kashe ka, wanda kai a lokacin da za su kashe ka kana kiransu zuwa aljanna, su ku suna kiranka zuwa wuta. To aka yi tahiya, aka yi tahiya tsawon lokaci, amma nan ma an ce har rihin ɗaki ya taɓa haɗo mishi. Aka zo aka ce Annabi alaihi salatu wasalam, ai Ammar ya mutu yana cikin rihin ɗaki. Ya ce bai mutu ba, ba zai mutu ba. Eh, kenan lokacin mutuwar shi bai ba. So da akwai labari na gaibu da Annabi ya ba da cewa Ammar zai bayyana cewa za a je inda azzalimar rinduna za ta kashe shi, wadda tana kira zuwa wuta, shi kuma Ammar yana kira zuwa aljanna.
Sai ku aka zo yau da gobe, yau da gobe, bayan wafatin annabi da jimawa ma, annabi ya rasu alaihi salatu wassalamu, ya yi wafati ya bar duniya. Ha Abubakar yan shekarun shi na hilafa, Umar ya yi, Ibn Hattabin, Usman ya yi, bin Affan ko, sai aka zo halifanci ya zo kan Imam Ali. To sai Mu'awiya ya ja daga ya ce bai yarda ba. Shi ma yana Sham a lokacin, ya ce shi ba zai bi imami ba. To wanda aka je aka ja daga, akwai wani yaƙi da ake ce masu Fino, wanda aka gwabza tsakanin duka musulmi ne, na ɓangaren Mu'awiya da ɓangaren Imam Ali. Aka zo aka yi yaƙi wanda aka zubi da rayukan mutane da dama, wanda sai da ma da ƙarshe Imam Ali ya zare takobi ya fasa taron, har inda shi Mu'awiyan ya gama Imam Ali kai tsaye shi yake dosa, ya hau likafa doki shi zuba da gudu. Yaƙi da ƙarshe ya zo a ƙarshe yaƙi ya ƙare. To amma kafin yaƙi ya ƙare, su wannan su Mu'awiya ibn Abu Sufyan su suka kashe Ammaru bin Yasir, wanda sai da aka zo wa Mu'awiya da kan Ammaru, aka ce an kashe Ammaru a rundunarka. Shi ko Ammaru annabi ya ce taqtiluhu fi'atul bagiya, azzalimar runduna ce za ta kashe Ammaru. Amma abin da Mu'awiya ya ce an kashe sai me? To kaga wannan yana nuna rashin ladabi ga manzon Allah. To shine ya ce a faman tsura gaira bakin ko banda wanda ya huta daga tsari na Islama, wala adin ko dan fashi da makami, ko irin wannan masu kidnapping din, ko masu tare hanya da makami. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma dai a cikin haka Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah ka mana gafara da jin kai. Wala taqulu lima tasifu.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu lima tasifu alsinatuhum. Allah ta'ala ce kar ku dinga faɗa da abin da yake fita daga cikin harasunanku, haza halalu, haka kawai ku halitta kaza, ku ce ai kaza ma halal ne, mutum ga da ra'ayin shi ya kamata ya halitta kaza. Wa haza haramu, kuma a ce ai kaza haram ne, kaza halal ne, alhali ba Allah ba ne ya halitta wannan abun, kuma ba Allah ba ne ya haramta wannan abun da kuka haramta. Allah ce litaftaru ala Allahi alkaziba, don ku dinga kirkirawa Allah ta'ala ƙarya. Allah ce to innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba, duk waɗanda suka zo suna kirkirawa Allah ƙarya, la yuflihuna, ba sa rabauta a lahira, za su zamanto matsiyatan mutane. Yi wa Allah ƙarya kuskure ne babba, Allah ka kare mu. Mata'un qalilun.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Mata'un qalilun, Allah ya ce shi mata'un, duk ƙaryar da mutum zai wa Allah, ai akwai malamai da za su yi wa Allah ƙarya don neman suna, akwai wanda zai wa Allah ƙarya haka kawai don neman ɗaukaka, ko don shi a ce wane ne ya ƙirƙira wa Allah ta'ala ƙarya. To duk wanda ya ƙirƙira wa Allah ƙarya, duk abin da ma ya samu, duk ɗaukakar da ya samu, duk dukiyar da ya samu, in ma me ya samu, Allah ta'ala ce mata'un, ɗan jin daɗi ne kuma ƙalilun kaɗan. To rayuwar duka guda nawa ce? Duk rayuwar ta ɗan adam guda shekara nawa ne? Akwai shekarun da ko an ce mutum a bar shi ma ya kai shi da kanshi ma ba zai yarda ba. Eh, yanzu an ce ma mutum to tun da wane baka san mutuwa, a bar ka kai shekara 180. Amma kai da kanka ka san daga lokacin da ka hora 80 ka kai 100 nan ka yi dameji, tunda baka san ba daɗin gishiri, baka san ba daɗin daudawa, baka san ba wani bai san ma sahiya ta waye, bai san ba rana sahiya ba ta waye ba. Kawai dai mutum ne ga yana a zamne kamar wani abin dariya zai koma. Kawai gashi nan yara su taɓa, manya su taɓa, sai mutum ya koma wani abu kawai, bai san ba yana da riga ko bai da riga, bai san ba yana da wando ko bai da wando, bai san ba ya yi kashi ma ko bai san. To mutum shi da kanshi zai ce ka a bar shi kai can. To shine Allah ta'ala ce mata'un, dan jin daɗi ne kalilun kaɗan rayuwar duniya. To shine zaka ga mutum yana taba kan shi wahala, amma walahum su fil akhirati azabun alimun, suna da manya-manyan azabobi Amma a lahira Allah yana da haƙurin ya ƙyale mutum a nan duniya, ya yi ta zabga wa Allah ƙarya, ya yi ta saɓan shi, ya yi ta ƙirƙira abin shi. To amma Allah sai ya ɗaga mutum ƙafa, sai ya ƙyale shi, wani kuma Allah ya danƙe shi cikin gaugawa. To saboda haka sai mutum ya kiyaye yi wa Allah ƙarya ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ka kare mu. Wa alal ladzina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa alal ladzina hadu, Allah ta'ala ce kuma yana ga Yahudawa waɗanda suke Yahudu. Haramna ma qasasna alayka min qablu. Abu da yawa mun haramta musu abin da muka baka labari kafin yanzu. Wa alal ladina hadu haramna kullu zi zufri. Na daga waɗanda suka zamanto Yahudawa, su Yahudu a mutane ne waɗanda suke al'umma ne na Annabi Isa, Musa afuwa. Sai Allah ta'ala ya haramta musu duk wani abin da ke ya ce kullu zi zufri, abin da yake mai fara, yana farauta da faratuna. Allah ce to sai muka haramta musu kullu zi zufri, muka haramta musu duk wannan irin nau'i na mai wannan faratuna. Amma Allah ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su ne suka zamanto sun zalunci kansu saboda kirkirawa Allah ƙarya, faɗin abin da ba daidai ba ga Allah, cewa haza halalun wa haza haramu, su ƙirƙiri kaza su ce gaskiya ne, su ƙirƙiri kaza su ce ba gaskiya ba ne, alhali su ne suke ƙirƙira da kansu, ba wai Allah ba ne ya musu wahayi. Summa inna rabbaka lillazina
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
thumma tabu. Allah ta'ala ce summa inna rabbaka lillazina amilu su'a, sannan waɗanda suka zamanto suna aikata saɓo shine shirka ga Allah ta'ala, suna haɗa Allah da wani, suna da sunan bauta. Allah ce to duka waɗanda suka zamanto suna wannan bijahalatin da jahilci, mutum ya zo yana wani nau'in shirka shi amma shi bai san wani abin shirka ne, ko bai sani ba, ko bai da ilimi, ko ba a gaya mushi ba, duka tana kasancewa. Allah ce bi jahalatin summa tabu, sannan ya zamanto ya dawo ya tuba ya koma ga Allah ta'ala. Min ba'di zalika, bayan wannan shirka da ya yanzu da ya gane da abin da mutum yake, da ya gano wannan abin shirka ne, sai ya dawo zuwa ga Allah ta'ala. Wa aslahu, kuma ya gyara zunuban shi. Inna rabbaka min ba'diha, Allah ta'ala ce to bayan wannan jahilci na ɓata tauhidi shine shirka, tunda mutum ya dawo ya tuba, Allah ce lagafurun rahimu, Allah mai gafara ne, Allah kamar gafara, rahimu kuma Allah ta'ala ce shi mai jin kai ne. Allah yana yahiwa, yana gafara, yana jin kai ga wanda ya gane kuskuren shi sai ya dawo zuwa ga Allah ta'ala.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين.
To, su can da Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, ba Yahudi ne. To Allah ya ce musu shi Annabi Ibrahim ga ba Yahudi ba ne. Inna Ibrahima kana ummatan. Allah ya ce shi Annabi Ibrahim shi kaɗai ma al'umma ne. Ma'ana jagora ne, shi ba Yahudi ba ne. A kana ummatan ko qanitan lillahi hanifan, ya zamanto shi jagora ne, shi kaɗai ma al'umma ne wadda take ƙanitan, shi mai komawa ne zuwa ga Allah gami da bauta, lillahi hanifan, wanda yake ya karkata daga duk abin da yake saɓan Allah ne, kuskure ne, ya miƙa tahe shi zuwa ga Allah ta'ala. Walam yakun minal mushrikina, bai taɓa zama ba daga cikin mushrikai ko yayi shirka. Kaga wannan Allah ne da kanshi ya ba Annabi Ibrahim shaida cewa Shi ba mushriki ba ne, kuma bai taɓa shirka ba. Hatta waccan ayan ma, falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabara'a minhu, ko yadda suka yi da baban shi Azara, wanda da ita wasu suke kawo hujja ma don wauta, sai su ce ai Annabi Ibrahim ma ya bijire ma baban shi. To sai su yi faɗa da uwayensu, ko su zuga wani ya bijire ma baban shi saboda ya shiga kamfaninsu. Shi Azara ba shi ba ne mahaifin Annabi Ibrahim. Yadda Ibn Jarir Tabari ya kawo cewa shi Azara ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Shi Annabi Ibrahim sunan baban shi Tarahu. Shi Azara ruko ne na Annabi Ibrahim, kuma da aka kai annabta ta bayyana, kuma shi Azara ya ƙi karɓar addinin na Annabi Ibrahim. To da suka kai inda abin ya kai baran-baran, to tabara minhu, sai ya bara'a da shi Azara, shi Annabi Ibrahim sai ta yi zuwa ga kira ga Allah ta'ala. Saboda Annabi Ibrahim walam yakun minal mushrikina, bai taɓa shirka ba ko kaɗan, ko kaɗan. Shakiran li'an'umi Allah, li'an'umihi.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shakiran, shi Annabi Ibrahim mai godiya ne li'an'umihi, ga ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, Allah ta'ala ya zaɓe shi ne. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ne a matsayin babban mutum, babban jagora a cikin ulul azmi ma min rusul yake. Babban annabi ne, ba Allah ya mishi girma ba na wasa ba. Wa hadahu ila siratal mustaqim, ko Allah ta'ala ce kuma ya shiryatar da Annabi Ibrahim ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya wadda take mai kakkiya. Allah shine ya shirya Annabi Ibrahim, shine ya annabtar da shi, shine ya dora shi ya zamanto mutune mai kakke zuwa ga Allah, annabi. Wa atainahu fid dunya hasana.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ta'ala ce kaga Annabi Ibrahim, wa atainahu, Allah ta'ala ya bashi a nan duniya hasanatu, kyawawan ababe, ya bashi kyakkyawar rayuwa, ya bashi jagorancin addini, ya bashi kasancewa uba ga annabawa, tun daga annabi ya Ismail ko Ishaq, Yaqub, har zuwa kan Yusuf, kawai ɗiya ne na Annabi Ibrahim da jikoki. Shi kawai uban annabawa ne. Shi na sa Annabi alaihi salatu wasalam ma jikan Annabi Ibrahim ne. So da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jikan Annabi Ismail ne. Shi kuma Annabi Ismail, Annabi Ibrahim da cikin shi haihe shi. Shi ne wanda ya kawo, wanda ya zamanto shi ne tushen Makka, Annabi Ismail. To shi kuma wannan Annabi Ismail a nasaba a nan Makka shi ne jinin shi da Annabi Muhammadu suke tare. To da haka Annabi Ibrahim shi kakan annabawa ne. Ai Annabi alaihi salatu wasalam da kan shi yake tunƙawo da cewa shi addu'a kakan shi ce Annabi Ibrahim, da ya ce da Allah ta'ala nan Makka, ya ce Annabi Ibrahim ya ce wa Allah, wa ba'as fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ka turo musu annabi ya Allah. Annabi Ibrahim lokacin da suka kare ginin Ka'aba shi da Annabi Ismail ɗan shi, sai ya yi addu'o'i. To a cikin addu'o'in da ya yi sai yake roƙon Allah ta'ala, ya ce wa ba'as fihim rasulan, wannan mutanen gari ka turo musu ɗan aiki annabi wanda zai zo da littahi yana karanta musu ayoyinka ya Allah. To saboda haka sai Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a, sai ya bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, kuma a tsatson Annabi Ismail. To saboda haka mutane in an ce wai nasaba annabi ta kai gidan Annabi Ismail, ta kai gidan Annabi Ibrahim, ta kai gidan Annabi Nuhu, ta kai gidan Annabi Shisu, ta kai gidan Annabi Adamu, Daga Annabi Adamu, hasken Annabi Muhammadu, sai ya kuma zuwa ga Allah ta'ala. To a kullum duk wanda yake ɗar na ganin rauni ga annabi ko ƙiyayya zai kushe. Don me za a ce nasaba annabi tun daga shi har zuwa Annabi Adamu har zuwa ga Allah? To haka Allah ya so, haka ya tsara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ai annabi Allah ta'ala ce, kamar yadda yake bayyana a hadisul qudusi, awwal ma khalaqa Allahu nuri wa min nuri khalaqa kulli shay'in. Farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta, annabi ya ce hasken shi manzan Allah. Wa min nuri, daga haske na annabi ya ce khalaqa kulli shay'in, Allah ya halicci komai. Shi ne sa za ku ga shi a tsarin Allah babu annabin da ya fifita ya zamanto sama da manzan Allah. Babu annabin da Allah ya nuna wa al'umma shi ta ta kowane al'umma yawa irin na manzan Allah. Kuma shi ne annabin da Allah ya ce mishi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Kowane annabi Allah ce na aiko shi ne zuwa ga kabilar shi, na aiko shi ne zuwa ga al'ummar shi, amma shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ce mishi gaba ɗaya. Kai daga ƙarshe ma kowa ba rahama Allah yake nema ba, sammai rahama Allah suke nema ko, annabawa rahama Allah suke nema ko, mala'iku rahama Allah suke nema ko, haske rahama Allah yake nema, duhu rahama Allah yake nema, duniya rahama Allah take nema, lahira rahama Allah take nema, aljanna rahama Allah take nema, wuta rahama Allah take nema. Duk wani abin da ba Allah ba so yake Allah mishi rahama. To wai menene rahama Allah? Kakane rahama Allah. To ko ga rahama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan. Yace wa annabi kai da na aiko ka kawai dan ka zamanto rahama tawa. Shi annabi kawai rahama ce. Duk wanda kuma bai riƙe annabi a matsayin rahama matsiyaci ne, ku ƙyale shi, ya iske tsaye shi a shifke da shifkata. Wannan annabin shi kadai ne addinin. Yau in mutum ya mutu yana da ƙaunar annabi ta gaskiya, to duk wani kuskure shi ba kuskure ba ne a wajen Allah. Duk wani daidai shi da ya cikin san annabi, to wannan shine Allah yake kallo. Saboda shi Allah ya yi ko duk san da zaka ma annabi ba kai Allah ba. Kuma duk yaban da zaka wa annabi, Allah ya gaya mushi wasu kalmomin da kai baka san ba ma ya zaka ka wade su. Shi yasa za ku gani masu yaban annabi Allah yakan ɗaukaka su, Allah yakan sharrafa su a cikin al'umma. Kuma wannan yabon wani annabi da kuke ga ana yi, wallahi duk wanda kaga yana kushe yaban annabi munafiki ne. Saboda me yasa? Wai in ka kushe yaban mutum kenan ka karɓi tozarta shi ko kin yaba shi. Shi kuma wannan yaban duk wanda yake karanta ruwayoyi ya sani, Hassanu bin Sabit a gaban annabi yake tashi yaba annabi baitoci. Ya sha annabi ya tsaye a bisa mumbari, Hassanu yana zuba yana zuba, sai baiti 100. Akwai radda Hassanu ya yaba annabi, ya yaba annabi, annabi ya cire alkibbar shi ya ba Hassanu bin Sabit. Ɗaya ne daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wasalam wanda suka rayu da manzon Allah. Ɗaya ne daga cikin waɗanda kuma suka wa annabi yaban da duk duniya ba wani ɗa da ya zo ya dangwala yabo ya wuce wannan. Saboda duk yaban da zaka wa annabi ba kai a gaban annabi ba. Shi ne ya zo ya iske annabi a cikin masallaci, cikin masallacin Annabi wata rana. Annabi yana zo na kawai ya barke da yaban annabi. Yake yaba annabi, yake waɗin halayen annabi kyawawa da kyan annabi da kyan ɗabi'a da kyan hali da tosayi da jin kai da soyayya ga al'umma. Sahabban annabi suna zaune, annabi yana zaune a cikin masallacin. Sai a lokacin Umar yana cikin masallaci, sai yake hararar Hassanu, dan me zai zo yana wannan waƙe-waƙen a cikin masallaci? A cikin baituttukan da yake zubawa sai ya kalli Umar yana hararen shi, ya ce mishi kai a wannan masallaci kake nuna an yabo ko? Ya ce fihi man huwa khairun minka. Ya ce a cikin masallacin na akwai wanda ya hika alheri ga annaba zamani bai ce a bari ba. To saboda haka za ka ga duk wai shi Ƙa'ida ce ma ta manzo Allah, in kana son annabi wallahi sai ka zuba akan annabi. Dole ne in kana son annabi, in ka ce zaka huɗu halin annabi ɗaya wallahi ka huɗu 10. In ka ce zaka huɗu tarbiyyar annabi ɗaya sai ka huɗu sama da 100. In ka ce zaka huɗu halayen annabi masu kyau sai sahiya ta waye baka ƙare ba. To saboda haka za ku ga shi wani abu ne wanda shi ne rahama ta Allah. Kuma duk waɗanda kan sun tsira annabi suka kama. Duk waɗanda suka zamanto wani abu to da annabi ne. Waɗanda suka wulaƙanta annabi suka taɓa. Gashi nan shahidi da dama a Ƙur'ani, mutane da dama sun yi shirka, sun yi kafirci, ko Allah cewa annabi yake kira su. Amma ka diba tarihi ka gani, duk waɗanda suka ci mutuncin annabi kai tsaye Allah yake tsine musu albarka. Duk waɗanda suka taɓa annabi kai tsaye Allah yake tsine musu albarka. So da haka annabi alaihi salatu wassalamu al'amari ne ba ƙarami ba. To shi wannan Annabi Ibrahim kakan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na zaɓe shi fi duniya, a nan duniya hasana, na ba shi kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar ɗabi'a. Wa innahu, kuma Allah ce shi Annabi Ibrahim ɗin fil akhirati, a ranar lahira, lamina salihina, yana cikin salihan bayin da suke kusa da Allah dab, wanda suke hudi Allah yana ji, wayanda su za su tsamo al'umma a gaban Allah ta'ala. Inna ma ju'ila sabtu.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Aha, ba mu kai can ba shi. Summa auhayna ilayka, sai Allah ya ce wa annabi Muhammadu a nan, summa sannan auhayna ilayka, muka yi wahayi zuwa gare ka, anittabi millata, ka bi addini na Ibrahim hanifan, kakanka Annabi Ibrahim, wanda yake mai kakken addini na gaskiya. Me yasa Allah ya ce annabi Muhammadu ba Annabi Ibrahim? Wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai taba shirka ba, bai zamanto cikin mushrikai ba. Innama
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ta'ala ya ce da Yahudawa nan, innama ju'ila sabtu alal ladzina ikhtalafu fihi, ya ce mun sanya ranar Asabar ta zamanto ranar ibada ga waɗanda suka zamanto suna sassaɓawa a cikin addini, su ne Yahudawa. Su Yahudu, mu ba muna da Juma'a ba, su sudu aka ba su. Aka ba su sudu, aka ba nasarar ladi, aka ba mu al'umma ta ma'aiki Juma'a, ranar zina, ranar ado, a fito a idi, a yi sallah. Wa inna rabbaka la yahkum bainahum yawmal qiyamati, lalle Ubangijinka zai hukunci ya ma'aikin Allah ranar tashi alkiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka zamanto suna sassaɓawa a cikin shi su Yahudu da Nasara. Sai ce ud'u ila sabili rabbika.
ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To sai Allah ta'ala da wannan usulubin Allah ya koya annabi wa'azi da kira zuwa ga kowa ma. Allah ce ud'u, ka kira mutane ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ila sabili rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka na addini, bil hikimati, da ƙwarewa ta hikima zuwa ga alƙur'ani, wal mau'izatin hasana, da wa'azi wanda yake mai kyau, da wa'azi mai kyau, wa'azi mai kyau, ba na cin mutunci ba, ba na zage-zage ba, ba na wulaƙanta juna ba, ba na cin mutuncin annabi ba. A yanzu wa'azin kawai yi ne ake dai Allah dai mana sutura. Shukran, jazakallahu khairan. Wa'azi Allah ya ce ka kira bil hikmati wal mau'izatin hasana, da hikima da wa'azi mai kyau zaka kira mutane, banda cin mutunci. Kamar yadda irin hadisan da ake karantawa, a karanta hadisi a ce iya annabi suna wuta. Kaga wannan ba musulun ba, kowa ya ruwaito shi ƙarya ce. Zancen ma a ce ga aibin iyayen annabi, wannan a musulunci hauka ne.
Allah tun daga bakar hannasa Allah bai yi wannan zancen ba. Babu wani hadisi ɗaya na kirki da ya taɓa zuwa da wannan zancen. Babu maruwaici ɗaya na kirki da ya taɓa kawo da zancen, sai waɗanda ƙarshen ƙarshe suka zo da wannan zantuttukan, shi ne suka sun cika duniya da saɓani. Saboda haka Allah ta'ala ce wal mau'izatin hasana, duk abin da yake mau'izi a wa'azi mai kyau ne, to za ka ba cin mutuncin annabi. Ba ma annabi ba ɗungurungum ƙarshen lamba, ba a yarda ba ko zamana gari banza ko arne wanda bai bauta Allah bai bauta komi, mushiriki ma mai bauta ko komin wane ne, doka Allah ya sa ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Kar ku kuskura a matsayin ku na musulmi ku zagi addinin waɗanda ba musulmi ba. Ah, yanzu mutum ko wannan ampul in yake bauta ma, kai kana bauta ma Allah, bakin tunanin shi ya san yadda ya dogara da ampul in haka dogara da Allah. Da masu bauta shanu ko da masu bauta rana, da masu bautar Isa, da masu bautar gumakai, to Allah ce kaka kuskura ka zage su. Menene matsala in ka zage su? Allah ce fa yusubbullaha adwa bi ghairi ilmi. Kana zagin abin bautan mutum, to kawai Allah naka zai daga baki ya zaga, saboda shi bai da ilimin sanin Allah. Wannan abin da yake bauta shi ya sani. In ka kuskura ka zagi abin bautan mutum, sai ya zagi Allahnka. To shi ne sa Allah ya koya annabi wa'azi, babu cin mutunci, babu zagin ko kafiri a musulunci. Ko waye mutum yana da inci a musulunci, a girmama shi, a bashi haƙƙin shi. Ko wannan abin da ake hutu a yi da'awa a ce suwa da 'yan gargajiya ne, ƙarya ce. Suwa ne, amma jam'in al'umma kamar a ce 'yan Tijjaniya ko 'yan Ƙadiriya, a ce duka 'yan bid'a ne, ƙarya ce. Ko a ce suwa ne mushrikai ne, ƙarya ce. Mutum ba ayar da zai ja ya ce suwa ne mushrikai ne, bai da ita a ƙur'ani, kuma bai da wani hadisin da zai ja, saboda ba ma ayar da ta ce Tijjaniya ko Ƙadiriya ko izala, ko ba ayar ma da ta san da wannan zancen. Ma nazzalallahu biha min sultan. Ba ayar da zaka ja ka ce wane da ƙungiyar shi kafirai ne, kuma babu hadisin da zai ce Tijjaniya kafirai ne, Ƙadiriya kafirai ne, ‘yan kaza, babu hadisin. Saboda lokacin da aka yi wa'annan abubuwa ma duka ba ma shi ƙur'ani ai an san ya gama sabka ko, to hadisan ma an gama rubutun su kaf, da na gaskiya da na ƙarya duka an gama rubutun su. Abin da ake ce ma ɗariƙa fa, mutane ne suke ba kansu wani lokaci wahala. Ɗariƙa fa ba wani abu ne wai ɗariƙa, illa iyaka intisabi ne da wani malami ko wani jikan annabi. Misali, a Ƙadiriya ba ita wacce ake ce ummu turuq, uwar ɗariƙu ko? Ita ce farkon ɗariƙar da aka assasa da sunan ɗariƙa Ƙadiriya. Duk wata ɗariƙa da kasa ana yi bayan Ƙadiriya aka fara ta, ba ƙadariya ba. Akwai ƙadariya, akwai Ƙadiriya, sai mutum ya tantance. Eh, to su ita wannan ƙadiriyar ciro suna aka yi daga Abdulkadir. Shi ainihin wanda ake ce ma mai ƙadiriyar sunan shi Shehu Abdulkadir, jikan Imamul Husaini ne, ɗan Fadima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne wanda ya rayu a Iraki a Bagadaza, sai ke da ilimi wanda har yanzu littattafan shi suna nan cike da duniya, ana karantawa kuma har yanzu. To cikin littattafan shi ne ma akwai Algunya, wadda wata shekara nan Sheikh Malam Abdul Jabbar ya yi sharhinta, ya mata mujalladi 30, ina jin ko 33 ne ko 30, mujalladi littafi ɗime mai kama wannan, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai da yi 30 yana sharhin wannan Algunya. Don kusan wa mutane muna da ma matsala. Wallahi ya kamata mutane su waye addini. Kafin mu je zancen ɗariƙan nan mako, shi wannan ma malamin da ne misali da shi Malam Abdul Jabbar innan hafizahullah, Shi kun ga duk waɗannan malaman da suka kewaye shi suna rikici da shi, wallahi ba wanda ya rubuta wani abin a zo a gani. Duka 'yan wa'azin turmi ne kawai. Mutum ne kawai a kunna mai tele yana kujiya kujera ya ce jiya ma wata mata ta zo, wata mata da muka mata shari'a, wata mata a nan mijinta bai biya mata buƙata, wata haka ne kawai. Ko kuma mutum ya zauna kawai yana wani tatsuniyoyin shi, ba wani marubuci bale a ce ga wanda ya rubuta Qur'ani ma, dama duk ƙungiya ba wanda ya taɓa rubuta Qur'ani gaba ɗayan ta tarihin ta ma. To shi wannan malamin kaga ya rubuta wani algunya littafi mujalladi 33, ya rubuta al-ababil ala jamajimil ma'ajil, muqaddimatul azifa juz'i na 1 da na 2, ihya wal aqida, sayful jabbar, ga sunan dai littattafai wanda sama da 80 ya rubuta. Wai wanda bai rubuta ba ko bangon littafi shine zai ce wannan malamin ƙarya yake, ya yi larabci ba daidai ba. Kuma a gaban duniya mutanen nan kuka zo mutunan nan, wallahi inda mutane suna son gaskiya, a wannan ɗan zaman da aka yi wannan malamin ya ma wannan malaman wani abin da inda sun san kumya ba su ƙara magana ta ilimi. Malami in ya san kunya wannan abin da ya musu da bai ƙara magana. Malami ka zo muƙabala da malami ka ce ai ya ce ma annabi kwarto, ya ce maka kai ka san kwarto da larabci, ba haka karatun hadisi ko aya ba, a kwarto da larabci ko duk kai ce ba wanda ya sani a wurin in shi yawai, kuma wallahi ba wanda ya sani, ba mai ilimin sani. Suka ce kuma ai a banda kwarto kuma menene da larabci, ya ce dukkan ku ba wanda ya sani ana ba har Madina kun yi ba, ya ce to na kalubalance ku, ba wanda ya sani. Wai a haka ne za su kuma a yi makabala, kuma a haka aka rudu mutane saboda wauta. To wannan dai ba shi muke magana, muna magana akan Shehu Abdulkadir, mu'assasin Qadiriyya ta duniya gaba ɗayanta. Qadiriyya ciro ta ne aka yi. Shi Shehu Abdulkadir malami ne da yake wuridi nashi zuwa ga Allah, sai almajiran shi suke ganin wannan wuridi nashi shine yake ba shi kusanci da Allah, sai suke karɓa su ma, sai suke zuwa, sai ka karɓi wuridin kai ma ka je gidanka kana yi, ko in ka ƙare sallah kana yi, sai kai addu'a. To kuma wannan wuridin ba wani kulumboto ba ne, ba wani sidda ba ne ba ne, duka ayoyin Qur'ani ne. Wuridi ne wanda an ƙare sallah a ce amma annabi salati, la ilaha illallah 100 da menene ma 36, astaghfirullah alazim 33, subhanallah, su ne ko ake wannan duka ba la ba ne, ba la ilaha ba Qur'ani ba ne duk. To wannan abubuwan su ne yake wuriddan su, sai ɗaliban shi suke amsa, sai ake cewa wannan wuridin Shehu Abdul Qadir ne. In ka karɓa kai ma in ga yanzu kana ya ce ai wuridin nan na Shehu Abdul Qadir ne. Har ya koma wannan wuridin na Qadiriyya ne, ma'ana Abdul Qadir an maida shi Qadiriyya, saboda abu ya zama da yawa, almajiran shi sun cika duniya, masu karɓa wanda ba ma almajiran shi ba sun cika duniya suna ta karɓa. Ai kun san duk wanda ya karatu wurin malamai waɗanda suka san Allah, masu munajati da Allah, to za ka ga waɗannan malaman ba ka taɓa karatu wurin malami ba ka yi shekaru ka tashi bai baka wani sirri ba na samun Allah da gaugawa, ko wani sirri na samun annabi cikin sauƙi. Amma in ka tafi wurin karatunka na kamfani, daga kai har limamin ba mai sirrin kawai da Allah ko da annabi, sai ma mutum ya bugi iri ce duka abin ƙarya ne, babu ma. Amma ba mafarkin annabi ake cewa adda ana yi su ce ƙarya ce. In kai mutum ya ce ƙarya ce, bai taɓa ganin annabi ba ko a mafarki. To yanzu kai da ka taɓa gani ka ce ƙarya ce. To wannan shi ne kawai Ƙadiriya. Kawai mutane suna wannan wuridi, suna wannan wuridi, har yake nisa ana cewa wuridin Shehu Abdul Qadiri, wuridin Ƙadiriya. Ba wani nassi ba ne na Ƙur'ani ko na hadisi. Da aka fara cewa Ƙadiriya ma Ƙur'ani ya gama sabka, hadisan ma an gama rubutun. Ballantana Tijjaniya. Ita Tijjaniya, shi Shehu Abul Abbasin da ake cewa Shehu Tijjani, shi dama ɗan Ƙadiriyan ne, ‘'yan gidansu duka ‘'yan Ƙadiriya ne, a Ƙadiriya suka rayu. Wataran ya ce shi ma ya yi mafarkin annabi ya ba shi wannan wurdi na Tijjaniya, yanzu wurdi shi yake nashi shi Tijjani, ma'ana Shehu Tijjani wuridin shi yake yi.
Almajiran shi wanda ya ji ya gamsu ya karɓi wuridin Shehu Tijjani. Kai ma daga ƙauyen ku ko garin ku in ka ga wuridin na ya gamsu sai ka karɓi wuridin Shehu Tijjani, sai ake mai da shi wuridin Tijjaniya. Ba wani nassi ba ne daga Allah, ba kuma wani haramci ba ne. To wuridin Tijjani ya koma Tijjaniya. Haka ake tahiya, haka ake tahiya. Kuma shi bai ce dole ko sai kowa ya karɓa ba. A in ka zo kana so ne sai a baka. To haka ne mutane suke yi, sai suke samun wannan gamsuwa da wannan wuridi ake. To kaji maharin Ƙadiriya, Tijjaniya abu ɗaya ne. Sai wannan Mu'awiyawa suka bayyana daga baya, su kuma ba da wuridi ba, ba da zikiri ba, ko da zagin masu wuridi da zagin masu zikiri. Ba su da wani zikiri da suke koya mutum, sai dai a koya maka zagin masu zikiri. Ba in ka tayi wannan kamfanin ba abin da za a koya maka wani a ce wannan sirri ne kai da annabi ko kai da Allah, ko in ka riƙe wannan in Allah da ya ka mutu da imani, babu. Ba gashi ba Qur'ani ma suna ta ja, wani malami ya huto yanzu duk ayar da suka ja ya ce ba daidai bace, ya ga ma duniya ko ba daidai bace. To ƙarshen lamba ba bai iya karatun Qur'ani ba, ina wanda ya shiga kwanan nan. Saboda ka he mutum ya dage shi wannan, to shine ake ce ma ɗariƙa. In mutum ya zo to he zo a ce dukkan yan ɗariƙa yan bid'a ne, ƙarya ce. Shi bid'a ko abin da annabi bai yi ba. Wanda ya ce maka ɗan ɗariƙa ɗan bid'a ne, ka kalle shi, shi yana abin da annabi bai yi ba ko bai yi. In yana yi to shi ma ɗan bid'a ne. Ko shi ne ƙarshen zance. Saboda haka Annabi Ibrahim ne muke magana ko? Kuma kana min al-mushrikina. Shi kakan Annabi Muhammadu ne. Saboda haka ud'u, Allah ta'ala ce kai ce annabi kai kira ila sabili rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka wanda yake mai kyau, shine kira cikin taushi da lausasawa, sauƙi da sauƙaƙa, ba cin mutunci, ba zagi, ba yaudara. Haka annabi yanzu inda annabi zagi mutane yake kawai ce mushrikan banza, yan bid'a banza, yan gargajiyar banza, sai kuke an shiga addini. A'a. Wajadilhum ko Allah ya ce kai jayayya da su, kai mana wannan sa'in sa da su, amma wanda yake hiya a hasanu ko mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsanu, ka ja da su amma jayayya na mai kyau tare da girmama su. Shine sa aka waye sahiya mushrikai suna barin abun shirka suna dawowa bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A Kirista suna barin abun bautar suna dawowa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan kafirai ma haka tsagwaro suna dawowa. Annabi tun yana shi kadai ake imani da shi, ake imani da shi. Har Allah yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam, walau kunta fazzan ko ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Inda ka zamanto mai kaushin rai, mai fushi, duk da an watsi an barka. Saboda haka annabi bai yi wannan kiran da kake ga ana yi a duniya. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah ta'ala ce da annabi, Allah shine mafi sani ga wanda ya bata ya bar hanya Allah, huwa a'lamu bil muhtadina, kuma Allah shine mafi sani ga wanda ya shiryu. Allah ka shirye mu. Wannan sura kuma za ta karu ba ina jin. Eh, mu dan dakata daga nan. Dare ayyai ko? To abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure Allah ka mana gafara, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayen mu rayu da wanda suka riga mu gidan gaskiya.